بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, mutanen Damagaram, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko dai sai mu gode Allah mai kowa mai komi da ya ba mu damar komowa Damagaram bayan wata 3 da kwana 15, ina ji. Mun ka zo, mun ka tardo ku tun hita iyaka tsakankanin Agadas da Damagaram. Premier ministre, ministoci, sultan, sarakuna, mallamai, 'yan kasuwa, makiyaya, manoma, 'yan ƙasa duka da 'yan jarudansu suna nan suna jiranmu duk cikin wannan lokacin da mun ka ɗauka daram daƙam. Sai mu yi muku godiya da wannan lokaci da kun ka ɗauka cikin kwanciyar hankali, cikin farin rai, kun kai muna tarbo, babban tarbo wanda akwai wuya a samu irin shi. Tunda mun ka shigo iyaka, mun ka fara da gari, ina ji Gabuzak ne, ina ji in ban gaye shi daidai ba dai ku kun gane da ko ina ne. Mun ka wuce, mun ka zo Eliki, ina ji. Mun ka wuce, mun ka zo kai garuruwan na da dama, sunannakin sun shige min. Su garin Boka, su Magariya, su Sabon Kahi, su nan kusa Bakin Birji, mun ka zo Soraz, mun ka zo Gawuna nan a Runguza, kai sai da mun ka shigo jihar Damagaram, mun ka tardo ɗalibai suna falke, ni na aza sun shiga sun kwanta, 'yan makaranta, 'yan université suna tsaye suna jiran mu. Tsayin daka sai da mun ka tsaya mun ka gaisa da su. Tun da wannan lokacin har ƙarfe 12, ina ji, yayi kusa. Mun ka ratso gari tun wajen université na Zinder, sai da mun ka kai masabki tare da 'yan kabu-kabu. Kowa na gwadin gwanintar shi, kowa na gwadin ƙwarewar shi. Amma mun ka ce a gaba a zanka zuwa sannu-sannu, a bi hanya tout droit, in ji nasaru, a bar kwana-kwana. Don son muka yi taro ne na farin rai, a yi shi cikin farin rai, a ƙare cikin farin rai, ba sai wani ya ji rauni ba. Kuma Allah ya kama muna, ina ji wannan shine mun ka gani. An ka yi taro jiya, an ka wace lami lafiya. Yau wanga gagarumin taro shi ma muna fata a wace lami lafiya da ikon Allah. Na gode ma mawaƙa su Zara da Rabe Makaho. Na ji saƙo, na gode. Allah ya saka da alheri. Duk waɗanda annan, Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya ɗauki lokaci ya saurare mu, wanda ya samu damar shiga da wanda bai samu damar shiga ba, tunda waɗanda a waje sun yi kusan kaiwa waɗanda a ciki, wurin ne bai isa, shi yasa ba su shigo ba. Mun gan su, muna yi musu godiya, ku duka muna yi muku godiya. Wadda Kabiru ya gai ne, mun yi a Tilaberi na farko, kwana 4 zuwa 5 wata na 10, mun ka fara da Tilaberi. Mun ka tashi, mun ka yi Doso 8 zuwa 9 wanga wata da muke ciki. Da nan mun ka wuce, mun ka je Tawa, mun ka yi 9 da 10 muna cikin garin Tawa, 11 mun ka tashi, mun ka yi Agadas. Mun ka zo Agadas, sai jiya sun ka rikayo mu, sun ka kawo mu bisa iyaka. Duka jihohin nan da mun ka bi, mun gode da tarbon da jama'a 'yan ƙasa sun ka yi muna. Amma mun san da haka ne, tunda zuciyarmu Zuwa ga 'yan ƙasanmu, Allah yana gani, zuciya ce ta amana, wanda duka kuma ka riƙa da amana, da ikon Allah da yardar Allah, cikin amana komi zai tahiya, cikin amana za a ƙare komi. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da tunani da basira ta riƙa wannan amana, ka shaiɗan ya sa mu biya hanyar cuta. Damagaram mun san matsaloli kamar na sauran ƙasashe ko jihohi zan cewa. Damagaram, matsaloli na Damagaram da kewaye su ne matsalar ruwa. Ban cewa matsalar tsaro, tunda matsalar tsaro sarakuna da mallamai da jami'an tsaro da goyon bayan 'yan ƙasa duka kun tashi kun yi tsayin daka. Wannan matsala da muke gani ta tsaro wasu jihohi, Allah ya ka sauƙinta nan cikin Damagaram. Kuma Allah ya ci gaba da shiga al'amari wannan ya ƙara kawo sauƙi wadda muke gani ma, tunda nan jiya wani makiyayi ya ce mini, shugaban ƙasa, ya ce muna samun matsala. Ya ce wace matsala kuma gyam? Ya ce kana tare da awakinka ko tumaki, sai ka ga mai farfaro ya zo ya gitta, wanda kake ƙirga sai ka ga akuya guda babu ko rago guda babu, ashe ta bi farfaro, ta bi mai farfaro. To wannan Allah ya kawo muna ƙarshen shi. Na ce matsala ce, gaskiya ne wannan. Amma duk da haka nan matsalar tsaro Damagaram ba ta yi tsanani ba. Mallamai da sarakuna da jama'in tsaro na gayi ne sun tsaya tsayin daka. Allah ya kama, an samu sauƙi. Allah ya ci gaba da kama kuma a ci gaba da samun sauƙi, insha Allah. Matsala, babban matsala ita ce ta ruwa. Kowa ya sani. Na yi zama har so biyu Damagaram nan Zinder. Na yi zama daga 2003 zuwa 2005. Da dama na san ba su san wannan lokacin ba. Bayan 2003 zuwa 2005, na komo 2010 zuwa 2011. Na san abin da a cikin matsalar ruwa Damagaram. Tunda ya kai wani lokaci, sai da muka ce ma sojawa, akwai wani famfo can cikin kware yake. To famfon nan kowane lokaci kana samun ruwa da shi, kana samun ruwa gare shi. Muka ce su bari, in dai mai ɗaukar ruwa ne a tsantsan tsaye a gani ruwa ne mutum zai ɗauka. Ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, kai ko kusan sallah ne ta subahin, a bari su zo su ɗauka. Mun san mutane na cikin wani hali. Damagaram ya kai inda bido wanga na litar 25 ya kai wajen jika. Shi jika wannan ya zan ruwan dare gama duniya, an saba da shi. Kenan Damagaram ba jiya ba, ba yau ba, an jima ana cikin matsalar ruwa. To matsalar ruwan nan ba zama an kai ba, kowa ya yi tashi basira. A fara da bare ina ji, ya yi Arunguza ta farko. An ka sha ruwa 'yan kwana biyu, an yi tsammanin abin yana nisa, Allah bai sa ba. Baba Tanja ya zo, ya yi Arunguza ta biyu. Wannan gaba gare ni ne. Ina nan Damagaram, mun ka je can Arunguza, an ka yi bugi na tubalin fara aiki. Ina nan Damagaram, 2005, nan ƙarƙashin sabon château na Chinois, ina ji nan wajen yake, cikin wani layi, na an kai bugi na buɗe ruwa. Mun yi tsammani ga wannan lokaci za a kiyashe shekara 50 ba a samu matsala ruwa ba. Abin dai Allah bai yarda ba, ina ji ba a ma yi shekara 5 ba, sai matsalar ruwan ta komo, ta komo. Ana nan sai 2012 ne ina ji, tunda abin tuni ya ɗan kubce, amma ina ji wannan lokaci ne mun ka zo can Ganaram, an kai wani babban bututu shi ma na ruwa wanda ke jawo ruwa daga can ya kawo garin Damagaram lokacin Isuhu. An ka je Damagaram, an ka darna, an ka ce to yanzu kai alhamdulillah.
Wadda wuta ta tashi, ta kama ruwa na bulbulowa, sai illa masha Allah Damagaram ta juya ma matsalar ruwa baya. An kai 'yan shekaru shi ma sai mun kaga dai gidan jiya noman goji. Kenan mutane kowa ya yi bakin abin da yake iya yi, amma komi in kai ɗan adam ne mai imani sai ka ce Allah. To ina ji lokaci wannan da muka roƙon Allah a samu ƙarshen matsalar ruwan nan ya yi kusa, ban cewa ya kawo tunda sani sai Allah, amma ina iya cewa ya yi kusa. In kun diba shekaran jiya, Premier Minister Lamine Zeine yana nan tare da mu, sun yi buki tare da wani banki na Afirka wanda aka ce ma Bankin Afirka na Tattalin Arziki. Miliyar 100, miliyar 100. Wanda bai san ba menene miliyar 100, miliyan na bugun miliyan, ina ji sai 100,000. Su ne miliyar 100. Abinda an kai shi kuma wannan miliyar 100n ba shi ne duka ba, zagaye na fari ne, akwai zagaye na biyu. Miliyar 100 wannan menene za a yi? Da raidar Allah Damagaram nan Zinder, Mirriah da duk garuruwan da a kewaye su ne za a sawa a samu a rage, a rage ni ce a saurare ni, ka a ce shugaban ƙasa ya zo ya jirge ya yi muna ita. Na ce a rage, a rage matsalar ruwa, miliyar 100 ba ragewa ne za a yi. Ni za a yi aiki ne da za a yi sai an kyashe wajen shekara 5 ana yin shi. Amma ba jira ne za a yi sai shekara 5 sun yi sa'an a fara shan ruwan. Kamar aiki ne da za a yi, na ce muku da nan Zinder da Mirriah da garuruwa na kewaye duka su ne za a ba ruwa. To wannan kun san ku ba mu iya cewa wata guda ko wata 2 a yi shi. Yanzu kan in na ce haka nan sai ku ce ta tabbata. Kenan ba ta tabbata ba, ban ce haka nan ba. Wanda za a sha, in an sha su, ana dibin kamar garin Zinder, garin Mirriah da garuruwa na kewaye, sai an samu kilometer 100 na tiyo na bututu wanda za a ta kai ma mutane ruwa. Kan a kai ga kilometer 100 wannan, akwai wannan centrale électrique, kamar mai aiki da hazon rana, sai an yi ta ta mega 2, mega 2 tana ba gari wuta. Don ruwa kawai za a yin ta a Runguza ko Ganaram ne. Bayan su mai mega 2 wannan na wuta ta ragon yaggiyar rana wannan, hazon rana, a sayo groupe biyu su ma da Ganaram guda a Runguza guda, su ma in an gama su mega ina ji 2.5 za a samu. Kenan in an gama duka abin da za su ba na'urori waɗanda da za su shayo ruwa su kawo, wajen mega 4 da wani abu za a samu, mega 4.5. Wannan in an yi su an ka ƙare, akwai tanki da za a yi na ruwa, tanki, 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 tanki masu ɗaukar dubayen meter cube. Meter cube guda shine attano 10. Kenan tanki duka akwai mai iya ɗaukar meter cube 3,000. Ka riɓaya gida 10, kana sanin tano nawa ne za a zuba cikin shi, kana sanin yawan ruwan da za a zuba cikin tanki duka. Waɗannan an yi su an ƙare, muna tsammanin abin zai sauƙi, kuma za a ganin sauƙi insha Allah. Wannan na ce muku jika miliyar 100 ne za a sa, miliyar 100 za a sa a yi shi. Miliyar 100 wannan, bankin nan na Afirka na bunƙasar da arziki shine zai ba mu rabi. Kenan miliyar 50 kyauta ne, ruwan Allah, ba sai mun biya ba, kama muna ne sun kai. Miliyar 50 da sun kai sarwa, Dan gobe kan wani ya taya rubuta ya ce an yi cuta, babu cuta sai alheri. Mu babu cuta cikin zuciyarmu. Wanda ya rubuta ya ce cuta, to shine macuci, zuciyar shi bata gadi komi ba sai cuta. Miliyar 50 shi an bashi na ƙasa, shi kuma bashi wannan kan a fara biya shi sai an yi shekara 10, shekara 10 na hutu na shiri. Bayan shekara 10 nan, yanzu sai a yi shekara 50 ana biya. Wadda nika tattalin arzikinmu na ƙasarmu da ya komo ga hannunmu zai bunƙasa. Da dai Allah ba za mu yi shekara 50 ba ɗauke da wannan bashi, rataye da wannan bashi, za mu biya shi. Ko ma 20-20 ne da nice za mu gama, sai mun biya shi insha Allah. 20-20 kin ma sai na komo da su insha Allah kan na ƙare magana. In mun yi wannan, muna tsammanin zagaye na farko ne. Akwai zagaye na biyu bayan shekara 5 wannan da nice da za a yi wanga aiki na fari. Shi ma zagayen na biyu, waɗannan kuɗin da an ka sa su za a koma a sa. Allah ya ba mu dogon kwana mu gani zagaye na biyu an yi shi an ƙare. Ba matsalar ruwa ba, sai mun saida mu wasu ruwa Damagaram insha Allah. Sai an kai inda Zinder, Mirriah da garuruwa duka na kewaye, sabon aiki ya tashi ga ruwa. Yalla akwai masu buƙata ƙetare, a kai musu ƙetare, amma dai ba cikin Nijar ba, dan cikin Nijar ina tsammanin matsalar ruwan za ta ƙara. Dan wanda ake nan da wannan tsari dan Damagaram ana ga yin shi dan sarwar jihohi na Nijar. Kenan in dai da raidar Allah, matsalar ruwa in Allah ya yarda da mun koma za mu sa hannu ga wannan yarjejeniya, aiki ya fara nan da ɗan lokaci wadda sai dai a ce alhamdulillah. Bayan matsalar ruwa Damagaram, gwamnan jiha ya kai, akwai matsalar karatu ɗan boko daga université a sabko collège, a sabko école primaire, duka akwai matsala tunda mushina masu ba da karatu ba su isa ba. Classe har yanzu cikin classe ɗin zana ko na karan hatsi ko karan dawa inda akwai yara suke suna karatu. Mun gani ba yau ba, wannan abin ya kamata Allah ya kama muna mu ga ƙarshen shi. Ƙarshen shi kuma za mu gani insha Allah, tunda tattalin arzikin ƙasanmu mun maido shi ga hannunmu. Gaskiya ne ba mu fara saidawa ba har yanzu, kenan ba mu cewa kuɗi sun shigo, kuɗi ba su shigo ba. Amma radda Allah ya sa mun ka saida, waɗannan su ne matakai su kuma cikin na farko da za mu yi wadda yaranmu kamar yaran wasu ƙasashe, su da ma arzikinmu ne suke satawa, suke sata su tai su sarrafa shi, su yi amfani, su yi ma yaransu classe a sa mata AC, yara na karatu suna hamma suna wanawa. Mu kuma namu zuwa sai ta jiƙe cahier, wannan abin ya ƙare. Yaranmu in sun shiga classe, kayansu bai shiga. Da damana ta fara, Nijar lakwal ta tsaya, tunda classe ɗin kara ko ta zana an yi babban hadari, mi an ka ce cahier ya rumbuce ko ambaliyar ruwa. Wannan shi ma abu ne da za mu gani yadda za mu yi. Allah ya kama muna mu kawo ƙarshen shi. Yara ɗalibai da yawa sun ka mutu cikin gobara ta classe. Kun ji shi Maraɗi, kun ji shi Yamai, wata anguwa da aka ce ma ba. Yara ƙanƙana, wasu maras imani da Allah ya tsine ma, sai su je su tardo yara na cikin classe suna karatu, sai su keta ashana su sama classe. Rishin imani ya kai can, ba mu san ɗan ƙasa ne ko yaya ne, wannan abu dai shi dai rishin imani. To wannan abun mu ƙare shi, mu yi aiki da hankalinmu mu ƙare shi, muna iya ƙare shi insha Allah. In an samu wannan na ɗalibai, an ɗauki mushina masu ba da karatu, aiki wanda ya yi sarwa shine aikin kiwon lahiya.
Ya kai matsayin da wadda na gai, in ɗan Nijar bai da lahiya, a samu cikin Nijar wurin da a ƙwararre da kowane irin rashin lahiya ne za a yi mishi magani. Haka muke son shi ma nan Damagaram a fara, in dai mutum na da rashin lahiya, kowane irin ciwo ne, da yarda Allah ba sai ya biya kuɗin kar ba, ya tsayi sai Yamai ko ya yi wani waje ya biɗi magani. Nan Damagaram a samu ƙwararri, a samu kayan aiki wadda duk wanda bai da lahiya zai iya samun magani, Allah ya kama ya samu lahiya. Wannan shi a cikin tsarin da mun kai, shi ma babban tsari ne. Akwai tsari na maganin yunwa. Wani mawaƙi ne ya ce yunwa kau da hali, musulmi ya koma swata, kahiri ya koma bara. Sai ka ji wanda bai san ba, bai taɓa sallah ba, sai ka ji yana Allah baro. To yunwa, to yunwa kuma ina ji tun bara kun fara ganin alamu yunwa, mun tura ta tahi ta iyaka. To kan mu yi sakaci da zai bari ta komo, kan mu bari ta komo. Yaya ne ba ta komowa? Sai mun tsaya tsayin daka duka, mun yi aiki na damana, a yi na damana, amma a san da akwai na gandari wanda ake iya yi. Kun san akwai wani ma'aikata da aka ce ma ONAHA. Nan mutanen Kazama dai su sun santa, nan mutanen Falki sun santa. Kai na san Damagaram ma ba na ji tafkin Kanya an maida shi ba wurin noman shinkafa yanzu. Duka yana cikin wannan tsari. Na ji an ce mayar ya maida shi wurin noman shinkafa. To shine shekara da shekaru ba mu tsaya mun kai aiki da hankalinmu ba, sai mun kai tsammanin shinkafa in ba bakin gulbi ba ko bakin isa, shinkafa ba ta yi. Allah yana gani kuma shinkafa ko ina ka sa ta. Ƙasarmu Nijar ga ruwa, akwai ruwan ƙasa, in ruwan sama ma ba su ba ne. Ga rana, ga hili, in ka sa ci mata kowace iri ce, cirowa za ta yi, kuma in ta ciro amfaninta za a ci, insha Allah. Mun ka ce ONAHA a kama ma manoma. Ya kai a kama ma manoma? A gyara musu gandari. Bayan an gyara gandari, a samo musu iri na ƙwarai na shinkafa. Bayan an samo musu iri na ƙwarai, menene ya sarwa? A yi ƙoƙari a samo musu taki. In takin gargajiya ne, in na zamani, wanda duk da ke yi a sa. To insha Allah za mu ganin mahita. Haka an kai ko mutanen nan Kazama sun gani, sun yi noman shinkafa, an buga sai da ya kai sako. Da lokacin da mun ka zo, mutane dan sun mai da kansu wasu fir'auna, sun ka ce sai mun mutu da yunwa. Ba su san ba abin da Allah bai amince ma ba, ba zai yiwuwa ba. Hausawa ke cewa bakin da Allah ya tsaga bai rasa abinci. Sako na shinkafa ɗan kilo 25 sai da ya kai 4,000. Don dai a walaƙanshe mu, a kashe mu da yunwa. Ɗan ƙasa sun ka tashi, sun ka ce Allah ya yarda ba mu mutuwa da yunwa. Ma'aikanta sun ka gane akwai mahita, ita a wannan mahitar da ni gaya muku yau, saƙon shinkafa manyan birane in ya yi tsada ina ji jika 10. Shinkafa mu akwai lokacin da an kai saida ta jika 9 buhu na kilo 25. An saida ta jika 10, an saida ta jika 11, an saida ta jika 12. Ife ruwan da a can kullum Niger jika 15 yake zancen ga da nake muku. Sai mu ce alhamdulillah. An raba shi biyu bisa kai ga wadda an kai niyya a cuta muna. Ba za a iya cuta muna ba insha Allah. Allah ya ba mu damana inda wanda ya sa hatsi ya samu hatsi, wanda ya sa dawa ya samu dawa, wanda ya sa wake ya samu wake. Mun ka ce to, mu yi ma kanmu karatun ta natsu. Kullum in mun noma, mun ke zuwa noma, Amma ba mu san mu zamna ba, mu more da cin abincin da mun ka noma. Ni muke yi, kwashe shi muka yi, muna kaiwa ƙasashen waje. Ƙasashen nan da ke zagin mu, su ce sai sun kashe mu da yunwa. Su muke kwasa abinci, muna zuwa muna saidawa can, mu sayo kuɗi aljihu mu komo gida. Kaga an shiga wasu harakoki, wata guda, wata biyu, duka aikinka zuwa ka ta shekara ka saida. Yanzu kasuwan mu babu abinci, OPVN ba ta samu abinci ta saye ta kimshe. Da lokacin damana ya yi kusa, sai ka ji a gwamnati a kama lokacin karya, lokacin tada komaɗa ya yi. Kuma komaɗa mu mun kai mu kanmu komaɗa, dan mu mun ka kwashe abincin mu mun ka kai ƙasar waje. Mun ka ce wannan hali a bar shi, abincin da mun ka noma da zuwan mu, mu more da cin shi, shine mu baro shi cikin ƙasa a yi unhani da shi. Kun gani da ikon Allah da mutane sun ka saurara, bana abinci bai yi tsada ba, hatsi bai yi tsada ba, dawa ba ta yi tsada ba, wake an taɓa sayan wake, saƙon wake kilo 100, an taɓa sayan shi jikka 70, amma ina ji bana ga wanga zance da nake yi bai kai jikka 30 ba har yanzu. Wanda yana cikin ni'imar da Allah ya sa cikin ƙasarmu. Mu san da wannan, mu yi aiki da hankalinmu, wadda yunwa dai ba za ta kama mu ba insha Allah. Kuma wannan mai yiwuwa ne, kun gan shi shekara guda, to mun daɓa mun tahi, sai abin da Allah ya ce insha Allah. Akwai waɗanda an ka gaya ma, an ka ce hilinsu nan da kusa Maradi, wurinsu an ka ce in ba taba ba sun ka sa, ba abin da ke shirowa. Na gaya muku shekaran jiya da na zo sallar icce, ku ji rishin adalcin da aka yi musu, ce musu an kai taba kawai wurin ke yi, don kar su samu abinci. Tunda su masu samu lala hanya wannan sun san in kana da yunwa, abin da duk sun ka ce ka yi shi za ka yi. Mai yunwa mi ya tashi, duk abin da zai samu maciya, abin da zai sa ga bakin shi, shi zai biya. Yanzu da ONA ta zo ta ce musu, ku taya ku gani, ku sa masara. Da sun ka sa masara, na ga bana har shinkafa sun sa. To an kama an tahi kenan da ikon Allah, yunwa dai mun juya mata baya. Kuma duk mu gama hannu da ƙarhe da ƙarfi kan mu bari ta komo muna Nijar. Muna da ilimi, muna da ƙarfi, muna da matasa waɗanda za su iya wannan aikin da mu ci da kanmu, ba sai mun sayo shinkafa da ƙasar waje ba. Zuwa ga matasa aiki. Yanzu na in ka zagaya ka dibo, ni na zagaya, cikin kashi 100, 99 nan duka matasa ne, waɗanda ke ga lakwal da waɗanda ba su ga lakwal, amma duka matasa ne. In ka ce matashi kuma, ai ka ce mai gidan kai nan da 'yan shekaru. To gidan kai cikin talauci da rashin aiki yana yi, bai yi. Kenan matasa a sama musu aiki. To aikin da za a sama musu shine na farko wannan da na gayi, mu noma, kan mu raina aiki kowane iri ne. Bayan noma muna ci da kanmu, ƙasar da ba ta ci da kanta ba ta da wani inci. Mu yi noma, matasa su kama, sai ake tashi a gudu a tai ƙasar waje, a komo a walaƙaice, a rayu can a walaƙaice. Mu bar wannan hali, mu tsaya mu noma. In ka noma, duk abin da ka noma naka ne, babu mai amshe ma shi. Abin da ka tai ƙasar waje ka biɗa, sai gyaran Allah, tunda ana iya amshe ma shi, kuma babu inda za ka kai wa ƙara. Mun gani ba so guda ba, ba so biyu ba, Dubaye ana yi musu hakan nan. Sun shekara 5, shekara 10 suna aiki, yadda sun ka tambayo alhakinsu, sheri ake aza musu, a ce sun yi sata ko sun yi faɗe, a kama su a rufe su. In sun yi sa'a a rufe su, waɗanda ba su yi sa'a ba da ba su komo ba, Allah ɗaya sun yi su. Kenan mu bar zuwa ƙasar waje biɗa aiki, gashi nan ƙasarmu. Banda shi, gwamnan jiha ya gayi, amma bai cikar da saƙo ba. Akwai masu hannu da shuni da ke da niyya hidda wani kamfani mai sarrafa duk abin da mun ka noma don ya daɗe aje, tunda akwai wani cimaka in an ta hito, in ba sarrafa ta an kai ba, yalla shekara guda, shekara 2 ta ɓaci.
Amma ya sarrafa ta, sai ta yi shekara 5, shekara 10 ma kai tana yi, ba ta ɓaci ba. To akwai kamfani wanda ke da wannan niyya nan cikin Damergu yake son ya kafa shi. In ya kafa shi, ko ina kake, hanyoyi sun gyaru, kuma muna ga gyaran hanyoyi, kuma insha Allah za mu ci gaba da gyaran hanyoyi. Ko ina ka yi cimaka, kana iya ka ɗauko ta, ka kawo ta wajen kamfanin da ake sarrafa ta, a sarrafa ta. Abinci ya yi yawa, a aje shi dogon lokaci, matasa su samu aiki, shi ma nazari ne. Mun aiki da hankalinmu, in mun yi aiki da hankalinmu, insha Allah muna da tabbat da Niger sai ta zan watan sallah sha kallo. Ko yanzu muna bisa hanya. In an sake dibin da aka yi muna da, da ya ce ɗan Niger ne, sai a dibi matsiyaci gashi nan ɗan bara, ya ƙetaro ƙasa, ya ƙetaro iyaka, ya zo bara. Kuna gani walaƙancin da ake yi musu, wasu duka ake yi musu. Mu kuma Allah na gani, ba dan babu ƴan baran wasu ƙasa ba ne cikin ƙasanmu, imani ne ba ɗaya ba. Mu ɗan adam ɗan adam ne, ku dai ɗan adam kamar mu. In na ce kamar mu, kun gane da abin da nake nufi. Ba mu mai walaƙaici. Amma namu in sun kai wasu ƙasashe walaƙaici aka yi musu. To kuma wannan shi Allah ake bar ma wannan, shi zai magance shi. Amma mu ma zuciyarmu da ta bushe, mun yi roƙon Allah. Akwai mallamai, mun yi roƙon Allah zuciyar nan ta farfaɗo, bushe wannan da ta yi da walaƙaicin da aka yi muna, muna ganin kamar ya kamata ta farfaɗo, mu san da walaƙaici walaƙaici ne, walaƙaici ƙasƙanci ne, kan mu raida da shi. Mu tsaya ƙasarmu, mu kamma darajarmu, mu riƙe darajarmu. Duk ƙasar da ake yi muna walaƙaici, mu bar zuwa, tunda mu ma muna da zuciya, kuma zuciya ta kakin nan, kakin nan Rabi'u ya gai mayaƙa. Niger, in ka ce mayaƙa na tarihi, ka kawo gidan mayaƙa. Don mu zuciyarmu yau ta mutu? Mu tambayi kanmu, mu sa mallamai a yi ta addu'a. Wadda sun kai addu'a, nasaru sun ka bar ƙasarmu, ido lumshe, ba su san ma abin da suke yi, sun ka ruɗe. Mu yi addu'a, zuciyarmu da ta mutu, muke ganin walaƙancin da ake yi muna daidai ne, ta falka. Mu san da walaƙaici walaƙaici ne, ba mu gadi walaƙaici ba, ba za mu bari a yi muna walaƙaici ba. Mu tsaya da ƙasarmu tsayin daka, mu yi aikin da zai hidda ƙasarmu cikin wani hali da ta shiga yau shekara da shekaru. Muna da wannan ilimi, muna da wannan tarihi, muna da wannan gado cikinmu, cikin jininmu, ba na baya ba, ba na koma baya ba, ba na karɓar walaƙaici ba. Sannan mu yi tunani da wannan. In mutum bai da tarihi ne yake bari a cuta mishi, amma in ka san inda ka fito, ka san su wane ne kakin nan ka, waɗanda sun ka shuɗe, ba ka raida da walaƙaici. To kan mu raida da walaƙaici. In ba mu son mu yarda da walaƙaici kuma, mu tsaya ƙasanmu, mu yi aiki tukuri, wadda abinci na bakinmu ba sai wani ya ba mu ba. Kuma ina tsammani da raidar Allah wani ya ƙare ba mu abinci. Mun ƙare maula mu miƙa hannu mu ce ka ba mu abinci. Wani jakada na wani ƙasa bara da an kai ambaliyar ruwa ya zo da, ina ji, miliyon 600 ne. Ya ce abinci ne za ƙasarmu za ta kawo. Mun ka ce in dai abinci ne, ku riƙe 'yan ƙasar ku su ci. Mu kuma insha Allah muna ci da 'yan ƙasarmu. Shi kuma an kai 'yan ƙasarmu ba su ci ba sun ka sha, sun ci sun sha kuma sai mu ce alhamdulillah. Sannan komi muna iya yi in mun tsaya mun yi tsayin daka. Ma'aikata a zamanto yara sabin tashi su samu aiki. Wannan sai 'yan ƙasa masu hannu da shuni na gaye shi Tawa. Matsalar masu hannu da shuni, 'yan kasuwanmu ba su iya diba wadda ƙasashe wasu ke gayi. In hini na ni kaɗai bai iya bari in yi kamfani. Mutum biyu, mutum uku muke biɗa cikin amana. Mu gama ƙarhi, mu yi kamfani. Mun ce muku, duk mai son yin kamfani, ya yi takardu ya kawo.
In dai ba da cin haƙƙin ƙasa ba ne za a ba shi izini ya yi kamfani. Kenan ku gama kanku, ku so juna, ku yi kamfani guda, ku yarda da juna. Mutum guda na ɗaukar ɗaki, ko bukka ce mutum guda bai ɗaukar ta. In an raba hannu ba a ɗaga ta, ko na bango ne a ɗaga shi za a yi, an san yadda za a ɗaga shi. To haka 'yan kasuwanmu ya kamata su yi. Abin da ban iya ni kaɗai, sai in biɗi mutumin amana ko mutanen amana, mu gama. In mun yi to kamfani, ɗan ƙasanmu su ne za su umfana. In kamfani na mutum 10 ya ɗauka, albashi za su samu wata 4. Mu kuma mun san mu gida in ka ga mutum guda, to akwai 10 ko 20 baya gare shi masu ci da darajar shi. Shi kuma yana ci da darajar ka, kai da ka yi wannan kamfani. Mu sa wannan cikin hankalinmu, mu sa wannan cikin lissahinmu. Allah ya taimaka muna, mu taimaka ma kanmu da kanmu, ba sai mun bi wani hanyar walakaici ba. In an yi wannan, shi an maharin da ɗan ƙasa masu hannu da shuni, kamfanin da za su iya hiddawa, Allah ɗaya san iyakarsu. Na ji ana cewa kamfani kaza ya mutu, da Malam Yaro fata ko ana yin shi nan ko ana yin Sotramil ne, ina ji ko mine ne, mai sarrafa hatsi, mai sarrafa alkama, ta yi kuskus, ta yi makaroni. Yau duka ina suke? Mun kashe su, mun dogara mu tai ƙasar waje mu ɗauko. Wannan rashin imani ne. Mu tada su, in mun tada su, ‘yan ƙasarmu ne za su samu aiki. Abincin da za su sarrafawa, ‘yan ƙasarmu za su unhana, har ma mu ma mu sa tutar mu ta Nijar mu kai ƙasashen waje. Wannan mai yiwuwa ne mun tsaya mun yi aiki da hankalinmu. Sannan mu yi aiki da hankalinmu. Na yi zancen dala 20. Wasu da dama ba su gane ba nuhina. Da nace ɗan ƙasa duka in ya ɗauki dala 20 ya sa cikin asusun ƙasa, an ce mu miliyan 27. Ina ji yanzu mun kai ma 30 ko mun habura mu 30. In kowa ya sa dala 20 wata duka, miliyar 2 da miliyan 700 ya kai, in a ce mu 27 ne miliyon. In mu miliyan 30 ne, miliyar 3 zai yi. Ba banza ne ni ɗauki wannan kwatamci ba. Miliyar 3, aikin da za a yi da su ba ƙaramin aiki ba ne. Dala 20, aikin da za a yi da ita, ban ga yawan shi ba. In ka sayi waina ta dala 20, da gudu kan ka hita nan wurin ka canye ta. Wani unhwani? Don ‘yan ƙasa su yi lissahi ne su ga ƙarhin da ke gare su, in sun game sun yi tsintsiya maɗarminki ɗaya. In kowa ya ka 20 20 ɗin nan ya sa, ƙarhin da ke gare mu shine ƙarhin miliyar 3 ko miliyar 2 da miliyan 700. Da ƙarhi in kana kai ɗan Nijar kai kaɗai na dala 20, ba kai ba ne. Miliyar 3 sai da mota, ko mota ma sai wadda ta san kanta. Dala 20 ba cikin aljihu kake sa su ka wuce ba, ba wanda ya sani. Wani wuri in ka bi ma, in 20 ɗinka ta faɗu babu mai ɗaukar ta, tunda ba a ba ta wani daraja ba. To ku diba ku gani, 20 20 wannan su ne za su ba da ƙarfi wannan na miliyar 3. Wane lakwal ne za ku sa miliyar 3 a yi zancen gina kara ko gina zana? Saboda Allah, bai yiwuwa. Shi ne don ‘yan ƙasa su gane da in mun tsaya mun ka zam tsintsiya maɗarmin ɗaya, to babu abin da zai bayan mu. To wannan nazarin akwai waɗanda ƙwaƙwalwarsu ba mu san ba menene a ciki, sai sun ka maida shi sun ka ce ƙoƙon bara ne gare mu. Mu Allah ya gani ba mu taɓa ƙetare ƙasa ba mun ka ce mun ka yi ƙoƙon bara wani waje. Kuma ba mu fata Allah ya bari mu yi wannan, tunda mun san da mutu zuciyar mu ta mutu. Shi ne maharin da nake kowa ya ba da 20 don mu gwadi ƙarhin 'yan ƙasar Nijar. Wasu ba su son wannan zancen ya yi tasiri, tunda sun yi son kullum suna ganin mu a ga walaƙaice, mu kuma walaƙaicin har ya zan muna jiki.
Ba mu san da walaƙanci ne ba wanga, ba mu san ba wanga mutunci ne. To mu san mutunci da walaƙanci ba ɗai ba ne. Daraja ce mutunci, walaƙanci kuma ƙasƙanci ne. Mu nisa da shi, mu bar shi, kan mu bari wani kuma ya ƙasƙanta mu. Allah bai ƙasƙanta mu ba, wani bai iya ƙasƙanta mu. Gadon da an ka bar muna ba na ƙasƙanci ba ne, bai kamata ba mu bar gadon ƙasƙanci ga yaranmu, ga su nan suna jina. In mun yi haka nan, mun ci amana, Allah zai tambaye mu. Kan mu bari Allah ya tambaye mu. Ina yi muku godiya tunda mun ɗauki lokaci muna magana. Insha Allahu matsalar ruwa za ta ƙarewa. Insha Allahu yunwa zan iya cewa ta ƙare. Kamar wadda zancen ruwa ba zan cewa ba zai ya ƙare, amma ina iya cewa zai ƙarewa. Yunwa ita ta ƙare. Allah ya sa ina da wannan tabbacin da yunwa ta ƙare kuma ba za ta komowa ba. Aiki matasa, in dai duka masu hannu da shuni na Nijar sun ka yi ƙoƙari wadda na gayin nan, sun ka gama ƙarhi da ƙarhe, sun ka ƙirƙiro kamfanin iri-iri, to aiki zai samuwa. 'Yan Nijar su ba 'yan Nijar aiki. 'Yan Nijar su ba 'yan Nijar aiki, wannan mai yiwuwa ne in mun yi aiki da hankalinmu. Mun yi shi wadda ba za mu samu ɗiyan ƙasar Nijar ba da ke ƙetare iyaka ana yi musu walaƙaici, waɗanda sun ka samu sun ka tai, wasu cikin Ténéré suke mutuwa, ba su ƙarewa waɗanda sun ka mutu cikin Ténéré. Kuna gani kullum sojawa sai sun yi shawaki, bayan shawakin tsaro sai sun yi shawakin biɗan waɗanda sun ka ɓace. In Allah ya sa an kai nasara an ka gane su, a cece su, wasu har yau ana yi. Mu bar wannan. Wannan in mun yi aiki da hankalinmu kuma za mu iya bari. Allah ya taimaka mu. Mu ci gaba da addu'a wadda ita ta sa mun ka kori nasaru da har yanzu ba su waiwayo ba, suna gudu. Waiwayo da sun kai shine cikin fitinar da sun ka sa ga hankalin wasu ƴan ƙasanmu da wasu ma ƴan wata ƙasa da sun ka ɗauko sun ka kawo muna don su gurɓace muna tahiya. Allah bai ba su sa'a. Jihadin da suke cewa na gayi babu shi cikin Kur'ani, babu shi cikin hadisi. Jihadi na swata, jihadi na fyaɗe, jihadi wanda ka zo ka yanke uwa, jihadi wanda ka zo kai ɗan adam da hankali ka yanke uba, ka ce Allahu akbar, jihadi kake yi. Ba dai Allahnmu ba ne, wani Allah ne can daban. Sannan a sama mai wani suna. A ce jihadi ne, ka zo da bindiga ka azama mutum ka ce kawo zakka. Zakka da mun ka santa wadda Allah ya ce a hidda ba sai da bindiga ba. Addininka, imaninka shine ke ce ma in kana da kaza, ga kaza da ya kamata ka hidda zakka. Wanda duk ya zo ya sa ma bindiga ya ce zakka, sata, a ce mai ɓarawo. Ɓarawo bai da wani suna sai ɓarawo. Ni da ke yi muku magana, in na saci asirin ɗinku, ɓarawo za ku ce ni, kuma ɓarawo ya zan sunana. To Allah kai ya bari mu saci abin wani bare ɓarawo ya zan sunanmu. Waɗannan ɓarayi ne, kuma insha Allah sai sun yi sakamako ranar sakamako. Tunda duk abin da sun ka ɗauka ba wanda an ka yaye mu. Mutum ya yi shekara yana tara bisashen shi, ka zo ɗaya rana ka ce jihadi, ka tare bisashen mutum ka tai da su. Saboda Allah, ina jihadi? Mallamai gare mu, ba a taɓa ganin shi ba cikin Kur'ani, ba a taɓa ganin shi cikin hadisai ba. Kenan waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaye su, ya ce bayana wasu na zowa masu ce muku jihadi ne suke yi, masu ce muku shari'a ce muke yi, ya ce kuma mutanen nan ba su kashe kowa sai musulmi. Mu zan ka tuni, komi na ce muku mun yi gadon alheri, an bar muna komi, ba su komi sai kashe musulmi, kuma su ce muku jihadi. Ya ce waɗannan munafikai ne, munafikai ne, makirai ne. Ku kiraye su da waɗannan suna, kar ku kiraye su da sunan musulmi, ba su da alaƙa da musulmi. Allah ya raba mu da su. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Muna yi muku godiya. Allah ya gwada muna radda mun ka komo, mun ka koma, mun ka yi wannan taro, an ka wace lahiya. Zancen ƙasa ne.
Laabu sanni no. Haala leydi noon. Allah ya taimaki ƙasarmu Nijar. Amin.
Merci beaucoup, Excellence. Pour le président de la République, chef de l'État.